Akwai karuwa ta ce, "Malam, so huɗu ina tuba ina zuwa gida, amma sai mutane su dinga cewa ai tsohuwar karuwa ce. Sai mutum ya zo ya sallama yana so na zai aure ni, sai su kyara masa cewa ai ta taɓa yin iskanci a baya." Ka duba dan Allah musifar mutanenmu. Wai sai ta fa gyarun, ta shiga makaranta, ta yi karatun addini, ta yi na zamani, tana sa hijabi, tana lazimta addini, nafila, azumin Litinin da Alhamis. Wasu ta taɓa yin laifi a baya, mutane suka riƙe wannan suke nanatawa. Kuma sai ma faɗa ya tashi ai mata gori. Shi sa wasan zaka ga ko sun tuban, to wa zai karɓe su shiga cikin tubabbin? Al'umma ba a shirye take ta karɓi mutumin da ya tuba ba. Sai a ta duba abin da mutum ya a baya. Don za a duba abin da mutum yake a baya, to waye waye? Duk sahabbai ba karɓar musulunci suka yi hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Sai Allah ya ce musu afallahu amma salafa. Tunda kun zo kun musulunta, duk abin da ya wuce Allah ya ce na yafe muku. Amma mu yanzu mutum ko ya tuba, an ci gaba da bin sa da abin da ya a baya. Shi yasa kun ga wannan ya ce wallahi walla la yaghfiru lahu li fulani, Allah ba zai yafe wa wani ba. Duk waɗannan da kuke ganin su, tunda dai suna son Allah, suna son Annabi, suna son musulunci, shedan ne ya zo yayi dakan fura a kansu. Don Allah ya sa suna da rabo ta rana, da kansu zaka ga wallahi sun zama, sun juya su zama mutanen kirki. Wa'azin da ba za daina za a yi ba, ko za mu kawo mutum sau 1000 mai yarjejeniya da shi akan ya daina, ya sake zuwa ya ci gaba, za mu sake kiransa a sake wannan yarjejeniya. In ya karya a dawo, haka za mu ta yi, haka za mu ta yi har sai ranar da ya mutu. Ba za ka ce tunda mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, kawai malam wannan ɗan wuta ne. Aba akara makalla, kai ka isa ka ce wani ɗan wuta, ka ce wani, wato in ka ce wani ɗan wuta, kai ɗan yana ne kenan. Kaga kenan ka yi sabo, ka ba kanka aljannar da baka da tabbas ba a baka ba. Mu roƙo muke Allah ya sa ma aljanna ya tsare mu wuta.